ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu a cikin littafin Nurul Albab na Sheikh Usman Dan Fodiyo, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa rahama. Muna gaba da malam yake magana akan wasu irin fitintunu waɗanda suka shiga ƙasashen Hausa, wanda ya zama ruwan dare gama duniya, gidan kowa da shi, da malam yake bayani a kai. A gaban da muka kwana, malam yana magana akan zaka samu haka wasu da ake gani misali maluma ne a ƙasar Hausa tun a wancan lokacin, sun zamo suna hana mata karatu, matayensu na aure karatu, da 'ya'yansu mata da bayinsu, sun hana su ainihin wato karatu da sanin addinin su, abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya farlanta a kansu ko ya wajabta na abin da ya shafi aqida, wato abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, da kuma abin da ya shafi farillai na ibada kamar sallah, azumi, zakka. Ba a ba wa mata dama su je su karanci wannan, su sauke nauyin abin da Allah ya wajabta a kansu. Amma kuma kullum ana gaya musu cewa ai wato mutuncin mace shine ainihin wato biyayya wa mijinta, shine farin cikinta, shine kazanta. Amma haƙoƙin Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan an hana ta ta sani bari ta bayar. Don haka malam yake nuna cewa wannan ba daidai ba ne. Gaban da za mu tashi, malam yake cewa na'am, yake cewa eh, tare da cewa yin da'a ga mace, ga ainihin wato yin da'ar mace ga mijinta, malam yake cewa yajibu ala zawjati ta'atu zawjiha, ya zama wajibi ga mace ta yi biyayya wa mijinta. Malam ya ce na'am, haka ne, ijma'an, wannan bisa ga ainihin wato ijma'i na maluma, wannan babu inkari, sirran wa jaharan, a koye tare da kuma a sarari. Malam yake cewa walau kana zawjuha haqira ahadin, haqiran jiddan, ko da ku mijinta ɗin nan ya kasance shine mafi kaskantan ainihin mutane, ko kuma ya zama kaskantacce ƙwarai da gaske, matukan yana amsa sunan mijinta, to wajibi ne ta yi masa biyayya. Wannan haka ne, babu jayayya, ijma'an. Malam yake cewa hurran kana aw abdan, wannan mijin nata ɗa ne mai yanci ko bawa ne da yake ƙarƙashin wani, matukan ya amsa sunan mijinta, ya zama wajibi a kanta ta yi masa ainihin wato biyayya. Malam yake cewa wa haramun alaiha isyanu zawjiha, sa'annan saba wa mijinta wannan haramun ne akan mace mutlaqan, kai tsaye, babu ainihin jayayya, ijma'an, tare da ainihin ijma'in malamai. Illa idza amaraha bi ma'siyatin, sai dai idan mijin ya mata umarni da ainihin sabo. To a nan kuma idan miji ya yi ma mata umarni da sabo, malam yake cewa fa yajibu alaiha al-kaffu an ta'atihi. To a wannan gaba ko ya zamo wajibi a gare ta ta kame gabarin yi masa biyayya, ba za ta yi masa biyayya ba akan saƙon da ya mata umarni. Hina idin, a wannan lokacin zai zamo, yake cewa idla ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, domin yadda al'amarin yake, babu ainihin biyayya ga wani abokin halitta wurin saba ma mahalicci ko saba ma mai halitta. Ba za ka yi ma wani halitta biyayya ka saba ma kuma mahalicci ba, wannan baya ainihin wato yiwuwa, domin mijinta halitta ne ainihin wato na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya halicce shi shine Allah. Don haka ba za ta je yi ma mijin biyayya kuma ta saba ma wanda ya halicce ta ba, wannan baya yiwuwa. Malam yake cewa wa aidan, har ila yau, idza ta'atil mar'atu, idza ta'atil Mar'atu ya kamata. Aidan idza ta'atil mar'atu zawjaha, nan ya zo mar'ati ba daidai ba ne, domin ta'at fi'ili ne madi, almar'atu shine fa'il, zai zama marfu'un, zawjaha kuma maf'ulun bihi mansub. Wa aidan idza ta'atil mar'atu zawjaha, har ila idan mace ta yi biyayya wa mijinta, to kana laha ajruha marratayn. Malam yake cewa ya kasance kenan tana da lada guda biyu, lakin ba'da ta'atillah, amma wannan din ya zamo biyo bayan da'a ne wa Allah wa rasulihi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, abin da malam ya faɗa wannan shi ma a bayyane yake, domin dole wajibi ne mace ta yi biyayya wa mijinta, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya namiji ya zamo ainihin shugaba ga ainihin wato matarsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maza suna da qiwama. Ma'anan qiwama su ne dukkanin ɗawainiyan mata gaba ɗaya yana ƙarƙashin ainihin miji, miji shine jagora, shine ma'anan qiwama da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maza akan ainihin wato matansu. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah ya fifita maza da wannan kiwama din akan mata, saboda me? Saboda abin da maza ke ciyarwa ainihin wato na dukiya, sadaki shi ke bayarwa, ɗaukar ɗawainiyar macen duk yana ƙarƙashinsa. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira miji akan matansa da suna ba'al. Ma'anan ba'alu asalinsa fil lugha as-sayyid, shine shugaba. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa idan mace khafat min ba'liha, ta ji tsoro daga shugabanta shine mijinta, nushuzan, wani ta da ainihin wato wani ta da jijiyan waya ko fito na fito, wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira miji da suna alba'al. Ma'anan alba'alu as-sayyid, wannan shine. Dan haka duka wannan miji ya zamo ainihin wato shugaba. Yin biyayya wa shugaba kuma wannan wajibi ne ga ainihin wato a musulunci. Har ila yau malam ya faɗa cewa idan mace ya zama cewa ta yi biyayya ga ainihin wato mijinta, tana da lada iri biyu: ladan bin umarnin Allah da manzansa da kuma ladan biyayya wa mijinta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri. Shi ma miji yana daga cikin ulil amri akan matansa. Yin biyayya wa Allah da manzo, sa'annan kuma da'a wa miji, duka wannan za ta samu lada matukan ta yi haka da nufin sadar da umarnin Allah da sauke nauyin mijin da yake kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi wanda Anas dan Malik ya rawaito, yake cewa idza samatil mar'atu khamsaha, a abun nan shahraha, idan mace ta azumci watanta na azumi, wa sallat khamsaha, sa'annan ta yi sallolinta guda biyar, wa ata'at zawjaha, sa'annan kuma ta ainihin wato yi biyayya wa mijinta. A ruwaya na ainihin wato Anas, manzo Allah yake cewa dakhalatil jannata, za ta shiga aljanna. Don haka shiga aljannanta ya ɗamfaru ne a wurin yi ma Allah ainihin da manzon Allah biyayya, sa'annan kuma wa sa'annan mijinta, saboda manzon Allah yake cewa wa ata'at zawjaha, sa'annan kuma ta yi ma mijinta biyayya. Wannan a ruwayan Anas kenan. A ruwaya kuma da ya zo daga Imran ko Na'am, Imran bin Husayn, wadda Imam Al-Albani yake cewa hadisin ingantacce ne, ya fito da shi a takhriji a hadisul Mishkat. Albani yake cewa ya inganta wannan hadisin, wadda Ibn Hajar shi ma ya inganta ainihin wato wannan hadisin, wadda a wannan ruwayan kuma yake cewa idza sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Idan ta yi wa Allah, idan ta yi sallanta guda biyar, ta yi azuminta na farilla, sa'annan kuma ta yi biyayya wa mijinta, to za ta shiga aljanna ta kowane kofan aljanna ta ga daman shiga. Don haka duka wannan shiga aljannanta ya dogara ne akan biyayya wa mijinta. Don haka wannan yana nuna ainihin wato wajibin mace ne, wajibi ne akan mace ta zamo mai biyayya ga mijinta. Na'am.
Da haka malam yake cewa wannan wajibi ne kuma ijma'an sirran wa jaharan, babu wani abun nan koyo. Ko da mijin nan ya zamo kaskantacce ne a gabanta, bawa ne shi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran, yake cewa fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidina addu alaiha bin nawajib. Yace wa in ta'ammara alaikum abdan habashiyan. Na'am, ko da bawa ne wanda yake baƙin fata aka shugabantar da shi akan ku, wajibi ne ku yi masa biyayya. Miji shi ma an shugabar da shi akan me? Akan ainihin matansa da kuma iyalan gidansa. Don haka dole ne, wajibi ne akan ta yi masa biyayya. Na'am. Don haka malam yake cewa amma idan ya yi mata biyayya umarni da saƙo, to wannan kuma ya zama wajibi ta ainihin wato kame. Domin kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wannan hadisin Nawas bin Sam'an, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la ta'ata li makhluqin, babu da'a ga wani abin halitta, fi ma'siyati al-khaliq, wurin kuma saba wa mahalici ko cikin sabawa mahalici. Duk yadda girman mutum ya kai girma, ba za ka je ƙoƙarin ka yi masa biyayya, sannan kuma wannan biyayyan a wannan lokaci da kake yi masa kuma ya zamo sako ne wa Allah sannan ka aikata, baya yiwuwa. Kamar yadda su ma 'ya'ya aka musu umarni da su ya zama wajibi akan su su yi biyayya wa iyayensu. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, sai ce fala tuti'huma. Idan suka yi ƙoƙari akan ka wurin ka yi musu biyayya ko ka haɗa Allah da wani abin da baka da ilimi akai, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kar ka yi musu biyayya. Dan haka kowane shugaba yana da iyakansa, amma iyakan kowane shugaba yana tsayawa ne akan iyakokin Allah. Ba za ka je wurin kare iyakan wani shugaba sa'annan kuma ka shiga cikin abin da Allah ya haramta maka ba. Babu wani shugaba da yake da wannan dama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Malam yake cewa wa minha, haka nan yana daga cikin ai al'umurul lati ammatil balwa biha, al'amuran da ainihin wato suka zama cewa musibu sun game ainihin wato ƙasashen Hausa da ita. Yake cewa fi hadhihi bilad, a wa'innan garuruwa na ƙasar Hausa, qawluhum hadha yawmun salihun wa hadha yawmun qabih. Inda akwai abin nan a me ake kira da Hausa camfi da ainihin wato al'ummar ƙasar Hausa suke da shi, sai a ce wani sashi na kwanaki wannan kwanaki ne wanda yake mai kyau, amma wani sashi na kwanaki kuma shu'umin kwanaki ne. Akwai abubuwa irin abubuwa na wanda ɗan adam baya so wanda suke faruwa a ciki, kuma wanda in kai wani abu a ciki abu kaza zai iya faruwa da kai. Wannan camfi ne kawai. Sai a camfi wasu sashi na kwanaki a nasabta sharri zuwa gare su. Wannan ba daidai ba ne. Wannan irin camfe-camfe su ma suna daga cikin al'adu da suka yi yawa a ainihin wato ƙasar Hausa. Don haka dukkanin kwanaki gaba ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya musu ainihin wato sharri ba, sai dai in aikin ɗan adam shi ya haifar da sharri a cikin wa'innan kwanaki. Na'am, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Hurairah ruwayar Muslim yake cewa la tasubbu dahra, kada ku zagi ainihin wato zamani ko wani lokaci. Yake cewa fa inna Allah huwa dahr, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke jujjuya lokuta. Dan haka kada ku zagi wani sashi na kwanaki ko zamani ko lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana wannan. Malam yake cewa id kullu zalika kadhibun, domin duka wa'innan ƙarerayi ne. Wannan canfi ne. Larabawa su ma suna da irin wannan canfin a farkon lokaci, wanda misali daga cikin lokuta da Larabawa suka canfa akwai watan Safar. Watan Safar Larabawa sun canfe shi, suna ma da sunaye. Daga cikin sunayen da suke kiran watan Safar da suna kiran shi Najir. Najir, ma'anan Najir suna kiran shi haka ne saboda raƙumansu sun fiye shan ruwa a wannan lokacin kuma suna mutuwa. Cewa suna shan ruwa amma ruwan baya gamsar da su, sai suka canfi watan ainihin wato Safar saboda ana yin zafi a wannan lokacin.
Haka ma ba su ainihin wato sukan yi yaƙuƙuwa, ba sa son yaƙuƙuwa a ciki. Sa'annan kuma idan aka kai yaƙi a ciki, suna camfin wa'innan lokutan aka kai yaƙi ainihin ko aka kai hari a watan Safar. Sun kira shi ma da suna Safar. Wasu maluma suka ce li khuluwihim fil bilad, domin idan aka kai hari a lokacin sai ya zama cewa gari ya wofanta, ya fasi-fasi, babu ainihin wato duhuwan mutane a ciki. Don haka sai suka kira shi Safar. Sun kira shi kuma Najir saboda ainihin wato yanjurul ibl, raƙumansu suna shan ruwa amma kuma ba sa ƙoshi saboda tsananin zafin rana ko saboda tsananin iska. Don haka sai suka canfi wannan watan, suka kira shi da suna shu'umin wata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana wannan, kada su zagi ainihin wato wani sashi na lokaci, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke jujjuya lokuta. Dan haka malam yake cewa id kullu zalika kadhibun, domin duka wa'annan a cewa a lokaci kaza an canfe shi yana da alkhairi, lokaci kaza yana da sharri, malam yake cewa duka wannan ƙarya ne, wa zurun, kira ne kawai, wa bid'atun, bid'a ce, muharrama, wacce take haramun, domin manzon Allah ya hana zuwa ma abin da ya hana kuma zai zama haramun. Mukhalifatun li sunnati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yin hakan ya saba wa sunna da ainihin wato hanyar tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa sunnan manzon Allah da karantarwansa. Yake cewa wa sunnatil anbiya, kuma ya saba ma sunnan annabawa, wal mursalina, da manzanni, alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare su gaba ɗaya. Malam yake cewa walam yaqbal dhalika ahadun min ulama'il islam, haka nan cikin maluma na musulunci wanda aka yadda da iliminsu, babu wanda ya yadda da haka ya karɓi wannan canfin. Min salafi salihi, daga cikin magabata na ƙwarai, wa tabi'ina, da wa'inda suka biyo su da kyautatawa, wa Malikin, da kamar su Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Abi Hanifa, da Abi Hanifa, wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad dan Hanbali, wa tabi'ihim min al-mutaqaddimin, da wa'inda ma suka biyo wa'innan shugabanni na addini, wa'inda suka biyo su, wal mutaakhirin, da wa'inda suka ainihin yi jinkiri. Malam ke cewa wa inna ma hadha ifkun manqulun, wannan kira ne kawai, kage ne wanda aka ciro shi an kutubil yahud, daga littattafan Yahudawa, wan Nasara, da kuma littattafan Kiristoci, alladina baddalu wa ghayyaru, wa'inda suka canza kuma suka sauya, wa nabadu tara'iqa anbiya'ihim, suka yi jifa, suka yi watsi da ainihin wato tafarkin annabawansu, wara'a zuhurihim, a bayan bayansu, wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen ransu, son zuciyarsu. Malam yake cewa adallu kathiran, sun ɓata sosai, abin nan sun ɓatar sosai, wa dhallu, kuma sun ɓatar, sun ɓata a karan kawunansu. Adallu, sun ɓatar da wani su, fi'ili muta'addi. Haka nan wa dhallu, sa'an nan kuma sun ɓatar qasir, a karan kansu sun ɓatar da kawunansu. Yake cewa an sawa'i sabil, gabarin ainihin wato tafarki wanda yake ainihin wato na tsakiya. Malam yake cewa hadha huwa al-haqq, wannan shine gaskiya, alladhi la shakka fihi, wanda babu kokonto fihi a cikin sa, wala yajuzu li ahadin, baya halatta ga wani, an yaqtadi bil yahud, yayi koyi da Yahudawa, wan Nasara, ko yayi koyi da Nasara, wato Kirista, li'annahum kafirun, domin su kafirai ne, ijma'an, wannan kuma bisa ga ijma'i na ainihin wato maluma. Wannan abin da ya kamata mu fahimta, ko kuma ya ƙara sake cewa wa man shakka fi kufrihim, wanda ya kokonto akan kafircin Yahudawa da Nasara, to shi din ma ya zamo kafirun ijma'an, ya zamo kafiri bisa ga ainihin wato ijma'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce kwanaki ainihin wato ko duniya lafiya lau. In kaga wani barna a ciki, to hannun mutane shi ya zo da wannan barna. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya gaya wa mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, cewa zan sanya ainihin wato mai mayewa wanda zai zamo khalifa a ban ƙasa, mala'iku sai suka ce ma Allah ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yanzu Allah zaka sanya a ƙasar nan wanda zai yi ɓarna a cikin ƙasar?
Ma'ana ƙasa a lokacin tana nan lafiya lau. Don haka su a tunanin mala'iku, idan aka halice wani halitta aka sa a ban ƙasa, to za su zo su ɓata ƙasar. Wa yufsi abin nan wa yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Dan haka ƙasa Allah Tabaraka wa ta'ala da kwanaki ya halice su lafiya lau. Idan kaga an samu sauyi, to hannun ɗan adam shi ya ainihin wato aikata. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Saboda me? Bima kasabat aidin nas. Barna ya bayyana a ban ƙasa da kuma cikin teku saboda mai abin da hannun mutane ya aikata. Don haka kenan duk wani barna, wani sauyi da ka gani, ɗan adam shi ya kawo. Hakanan annabi Shu'aib ya yi wa mutanensa gargaɗi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Yake cewa qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizan. Sai ya ce me? Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum. Sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku yi barna a ban ƙasa ba'da islahiha, bayan gyaruwanta. Dan haka ka zargi wani sashi na lokaci ko na abu da zaka gani a cikin duniyan nan, ɗan adam shi ke sanadiyyar ainihin ɓacin al'amari. Don haka maganan a canfi wani sashi na kwanaki amma yadda su masu a wasu shu'uman kwanaki ne a karan kansu, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu dahra, kada ku zagi ainihin wato zamani. Allah Tabaraka wa ta'ala shine zamani, ma'ana shi ke jujjuya zamani. Na da haka malam ya abu nan wannan gaba malam yana inkari, yana ainihin kore ainihin camfe-camfe da ainihin wato ƙasar Hausa suke da shi. Musulunci ya kora camfi, wanda shine ake kira at-tasha'um. Sa'annan kuma sai ya maye gurbinsa da ainihin wato at-tafa'ul. Tafa'ul shine kyakkyawan fata. Kyakkyawan fata, kullum ka zamo mai kyakkyawan fata a rayuwa, ba mai ainihin camfi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma a wani hadisi ya ambata cikin mutane 70,000 ɗin da za su shiga aljanna, daga cikinsu akwai waɗanda ba sa camfi. Don haka camfi ba abu ba ne mai kyau, musulunci bai ainihin yarda da shi ba. Yana son husnul tafa'ul, sa'annan kuma yana kora canfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Malam yake cewa wa amma ma yaktubunahu li Ka'ab al-akhbar, amma abinda mutane ke rubutawa su jingina shi zuwa ga Ka'abul Akhbar, wanda yake ɗaya ne daga cikin ainihin wato sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya addini ƙarƙashin me? Ƙarƙashin Yahudanci ko kuma abin nan ahlul kitab. Daga baya kuma ya zo ya karɓi musulunci. Don haka akwai ruwayoyi na Isra'iliya da ake rawaitowa daga Ka'abul Akhbar. Don haka malam yake cewa min annahu hakama bidhalika, cewa Ka'abul Akhbar ya yi hukunci da haka, ya tabbatar da haka. Malam yake cewa irin wa'annan camfe-camfen da ake rawaitowa daga Ka'abul Ahbar bayan musuluncinsa, malam yake cewa fala yasihhu, wannan baya inganta daga Ka'abul Ahbar, illa an yakuna zalika qabla islamihi, sai dai in an rawaito irin wa'annan kafin musuluncinsa. Amma bayan musuluncinsa ya kyautata musuluncinsa, ya san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan canfi da kuma matsayin manzon Allah akan husnul tafa'ul. Da haka Ka'abul Ahbar yayi watsi da dukkan wa'annan abubuwan, in ma an ruwaice shi ne daga wurinsa kafin musuluntansa. Na haka ma yake cewa dukkan abin da ake rawaitowa daga Ka'abul Ahbar bayan musuluncinsa, wannan la yasihu. Yake cewa hina kana ala dini ahlul kitab, sai dai in abin da aka rawaito daga wurinsa lokacin da yake addinin ahlul kitab. Yake cewa wala yajuzu li ahadin an yahkuma bima hakama bihi yahud, sannan kuma baya halatta ga wani yayi hukunci da abin da Yahudawa ainihin wan Nasara da Nasara suka yi hukunci da shi qabla islamihim, kafin musuluncinsu. Falam yahkum bihi Ka'ab, malan yake cewa Ka'ab al-Ahbar bi akhbar bai hukunci da wannan ba, bai hukunta wannan ba, bai tabbatar da su ba ba'da islamihi, ba musuluncin sa. Hadha huwa al-haqq, wannan shine ainihin wato gaskiya. A nan malam yana daga cikin abin da malam yake ishara akai shine kin koyi da Yahudu da Nasara, kin koyi da Yahudu da Nasara.
Da ruwayoyi da ake ainihin wato yin ruwaya ake rawaita daga wurinsu wanda kuma sun saba wa karantarwa musulunci. Dangane da koyi da Yahudu da Nasara, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Manzan Allah yake cewa la tashabbahu bil yahudi wala bin nasara, fa inna taslima al yahud al isharatu bil kaf wa taslima an nasara al isharatu bil asabi'. Manzan Allah yake cewa kada ku yi koyi da Yahudu ko da Nasara. Sai manzan Allah ya ba da wasu ɓangarori da ake koyi da su. Yake cewa fa inna taslima al yahud al isharatu bil kaf, gaisuwan Yahudawa nuni ne da ainihin wato al isharatu bil kaf, nuni ne da tafi, ko sai a yi haka asara mutum. Wannan koyi ne da Yahudawa, manzon Allah ya hana. Haka nan kuma tasliman nasara al isharatu bil asabi', su koya Kirista sukan yi ishara a yi maka haka, a yi nuni da yatsu. Duka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tattabi'unna sunana man qablikum hadwa an-na'li bin na'l ko hadwa al-quddati bil qudda. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sannu za ku bi tafarkin wa'inda suka gabace ku, ainihin wato yadda suka aje takalmi nan kuma za ku aje. Manzan Allah yake cewa walau dakhalu juhra dub, ko da sun shiga ainihin wato rami ne na ainihin wato damo ko wani abu na daban. Manzo Allah yake cewa za ku bi tafarkin su. Sahabbai suka tambaya suka ce su waye ya ma'aikin Allah, kana nufin Yahudu da Nasara? Manzo Allah ya ce su wane ne in ba su ba? Manzo Allah ya faɗi wannan ne domin ya yi wa musulmi inkari, domin hatta su Yahudawa ma lokacin da manzon Allah ya hijira sun kasance suna cewa wai wannan annabin baya son ta kowane ƙofa ne sai ya saba mana, baya so ya bar wani ƙofa wanda za mu daidaita da shi sai ya saba mana. Yadda aka yi mana umarni da mu daidaita da Yahudu da Nasara akan abu guda ne. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Mu daidaita da su akan me? Kada mu haɗa Allah da wani, mu kaɗaita Allah da ibada. Idan suka yi haka sun zama me? Sun zama musulmi kenan. Idan suka juya baya, Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa qulu shahadu bi anna muslimuna, ku gaya musu cewa mu musulmai ne. Dan haka wannan shine aka yi mana umarni da mu daidaita da su akai. Iyaka inda wani abu sai san junansu, yadda suke ainihin san junansu. Allah Tabaraka wa ta'ala can ƙarshen suratul Anfal, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wa'inda suka kafirta sashin su masoya sashi ne. Idan ba ku yi ba to barna zai ainihin wato bayyana a ban ƙasa. Amma shauran al'amura manzan Allah ya saba musu, sannan kuma ya mana umarni da ainihin wato mu saba musu. Khaliful Yahuda wal majus, ku saba ma Yahudu da Majusawa. Duka wa'annan hadisai suna nan masu tarin yawa. Sa'annan kuma ɓangaren abin da ya shafi ruwaya, kamar yadda malam ya yi magana akan ruwayar da ake rawaitowa daga Ka'abul Ahbar, dangane da ruwaya na ainihin Isra'iliyat, maluma sun kasa shi ainihin wato kashi uku. Misali, abin da ake rawaitowa daga ahlul kitab, Yahudu da Nasara, a cikin littattafan su da ya gabata, ko dai ya zamo abin da ake rawaitowa daga wurinsu ya zamo ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan babu ainihin wato bai halatta ba a ci gaba da ruwayan irin wa'annan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran ya ga Sayyidina Umar da wani falle, wani sahifa na ainihin wato ahlul kitab a hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci, ya murtike, ya ce ya Umar, haƙiƙa na zo muku da ita faraƙal, babu wani ƙura. Da Annabi Musa yana raye wallahi bai zai wadatar masa ba sai dai ya bi ni. Manzon Allah ya masa inkarin wancan. Sai ruwaya na biyu wadda ake daga ahlul kitab, Isra'iliyat, wadda ake rawaitowa daga wurinsu, ya zama cewa abin da aka rawaito ya dace da abin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan kuma babu laifi. Manzon Allah yake cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ainihin faɗa game da su babu wani kunci, babu wani laifi, babu laifi akan haka, ma'ana cikin abin da ya dace da abin da manzon Allah ya zo da shi. Sai ruwaya na uku, Wanda shi kuma ana tawakkufi ne akai, ya zama gashi nan an rawaito wani magana daga ahlul kitab, wannan maganan bai saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi ba, sa'annan kuma bai gaskata abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Kawai iyaka shi ma wannan maluma suka ce ana iya faɗa, amma kada ka gaskata, sa'annan kuma kada ka ƙaryata. In ka faɗa, ka yi shiru a kai, kada ka gaskata, kada kuma ka ƙaryata. Wannan dan ka faɗa matukan bai saba ma abin da manzon Allah ya zo da shi ba, wannan babu laifi. Dan haka malam yake cewa duka wa'innan abin da malam ya yi magana a kai na ainihin camfe-camfe na sashin wasu kwanuka da ake rawaitowa daga Ka'abul Ahbar, malam yake cewa wannan abin nan bai inganta ba. In ma akwai wani abu kila wanda aka rawaito daga wurinsa ne kafin musuluncinsa, idan kuma kafin musuluncinsa ne, to wannan shine hukuncin ruwayan akan abin da ya shafi Isra'iliyat ko abin da ake rawaitowa daga ahlul kitab. Ɗayan uku ne. Mun ji ɗaya bai halatta ba, ɗaya ya halatta, ɗaya kuma ana tawakkufi ne akai, ba za ka gaskata ba kuma ba za ka karyata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am. Sai gaba malam yake cewa wa amma alladhina yaquluna qad alimna anna al-ayyama kullaha lillahi wa anna al-yawma la yanfa'u wa la yadur, lakin wajadna aba'ana ya'malunahu fadhalika na'malu bihi, fahadha khata'un azim wa bid'atun muharrama. Malam yake cewa wa amma alladhina yaqulun, amma kaga wa'inda suke cewa qad alimna, haƙiƙa mun sani, annal ayyama, cewa kwanaki, annal ayyama kullaha, cewa kwanaki dukkaninta, lillahi, na Allah ne, wa annal yawma, cewa wani wuni, la yanfa'u, baya amfanarwa da komai, wala yadurru, kuma baya cutarwa. Malam yake cewa lakin, amma suna cewa wajadna aba'ana ya'malunahu, sai dai mun tarar da iyayenmu suna aikata hakan, suna canfin irin wannan wani sashi na wasu kwanaki. Malam yake cewa suna faɗin haka, sai su ce fadhalika na'malu bihi, mu ma haka za mu yi aiki da shi kamar yadda muka tarar da iyayenmu suke yi, suna faɗin haka. Fa hadha khata'un azim. Malam yake cewa wannan kuskure ne wanda yake mai girma, wa bid'atun muharrama, kuma bid'a ce wacce take muharrama, wadda aka haramta. Na'am, ba daidai ba ne idan mutum ya tarar da magabatansa akan wani kuskure, sa'annan kuma ya san cewa abun kuskure ne, sa'annan kuma ya dora akan wannan kuskuren, ba daidai ba ne. Malam yake cewa yin haka bid'a ce wacce take muharrama, wadda aka haramta. Su ma mushirkan ainihin wato Makka da suka gabata, an zo an tarar da su suna bautan gumaka da shauran shirka da suke yi, aka hana su. Suka ce wajadna aba'ana ala umma, mun tarar da ainihin wato iyayenmu ko ubanninmu akan ainihin wato wannan al'amarin, don haka su ma suka ce za su tafi a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za ku bi su akan wannan batan ko da sun kasance cewa suna ainihin wato bata, ko ba su hankalta, ba sa shirya zuwa ga wani tafarki wanda yake na Allah da manzo, sai ku bi su akan haka. Kaga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu inkari. Dan haka baya yiwuwa a ce ka tarar da magabatanka akan wani abu na kuskure, kai ma ka dora akai. Matukan gaskiya ya bayyana maka akai, to ruko za ka yi da gaskiya, ka yi watsi da ainihin wato abin da suka tafi akai. Wani zai zo yana tambaya, to yanzu ai idan muka amince kenan mun yarda cewa iyayenmu ba akan kuskure suke ba, to me matsayin iyayenmu da muka tarar sun mutu akai? Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ai wa'annan al'umma ce, su sun yi nasu sun wuce, abinda suka aikata mai kyau yana nan za su tarar da shi, abinda suka aikata mummuna yana nan Allah zai nuna musu, in ya ga dama ya gafarta musu, matukan ba kafirci ba ne, idan kuma ya ga dama ya kama su da shi. Ku dai yanzu ku gyara naku. Idan suka tafi akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kama su akai na laifi, shi ma kuma sai ku tafi akai, kuma Allah ya kama ku da laifin haka. A'a, ku yi ƙoƙari ku gyara, su kuma a nema musu gafara in sun mutu a musulunci. Wannan shine musulunci, shine abin da musulunci yake ishara akai. Da haka malam yake cewa ɗoruwa akan abin da magabata suke kai, wannan bid'a ce wacce take muharrama. Wato bid'a kenan, malam ya maka ishara akwai wani nau'i na bid'a wanda ake kira muharrama.
Biɗa maluma sun kasa shi ainihin wato haifiya daban-daban, ta mahanga daban-daban. Akwai biɗa wacce take mukaffara, wacce biɗa ce mukaffara ake kafirta mai yin ta ta dalilinsa, ko ka ce mukaffira wacce take kafirtar da mai yin ta. Sa'annan akwai biɗa wacce take muharrama, wadda ita bata kai wancan ba, ba za ta kafirtar da mutum ba dan ya aikata, amma kuma haramun ya aikata haka. Sa'annan akwai wadda bai kai matsayin haramun ba, tana nan a matsayin biɗa ce wacce take makruha, wacce take a bar kyama ce, barinta shi yafi. Na'am. Amma kuma da na farkon wacce take kafirta mai yi, da wannan wanda aikin sa aikata shi haramun ne, da bid'ar da aikata shi ko aikata ta makaruhi ne, dukkaninsu manzon Allah ya kira su da suna guda ɗaya, yake cewa bata ne. Kullu bid'atin dalala, hadisin Jabir da shauran sahabbai da suka rawaito. Dan haka babu wani biɗa mai kyau. Iyaka dai da yawa daga cikin mutane, musamman gama gari waɗanda suke ainihin wato ba maluma ba, ba su san me ake nufi da biɗa ba. Shi yasa wani idan aka yi magana akan biɗa sai ya ce ai gashi kuna magana da microphone, ainihin wato biɗa ne, ga ɗaukan hoto, ga kamera, biɗa ne. Kamar yadda waye na je ke wani abun nan cewa wai ai wando ma biɗa ne, don haka biɗa, riga ma biɗa ne, menene kaza, hawan keke ma biɗa ne. To ka gani, in ana magana akan biɗa, menene biɗa? Ana magana akan aikin da aka kirkiro aka jingina shi zuwa ga addini, aka ce aikata shi akwai lada, zai kusanta mai yin shi zuwa ga Allah. Shine ake cewa biɗa ne, matukan babu dalili daga Qur'ani ko daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan aikin aiki ne na ibada wanda za a samu lada an aikata ko za a samu kusancin Allah da shi. Abin da ake kira biɗa shine dukkanin wani aiki wanda aka jingina shi zuwa ga addini ake ganin cewa za a samu lada in haka yi. Yanzu misali, kyamara ɗin nan da malam yake ɗauka, sai a ce ɗaukan kyamara ɗin kawai, ba yaɗa karatun ba, ɗauka da kyamara da yake kawai sai ya samu lada don ya ɗauki kyamara. Idan ya ɗauki kyamara na karatu, wani kuma yana can yana ɗaukan kyamarar dirama, sai a ce shi ma ya samu lada? Ba za a ce ya samu lada ba. Wani alfasha ake yi kuma yake ɗauka, shi ma sai a ce ya samu lada, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato fasikantar da mutanen da suke son alfasha ya bayyana tsakanin mutane? Ba za ka ce ya samu lada ba. Don haka karatu da spika shi ma ba lada yake da shi a karan kansa ba, ba shi da lada, domin ba addini ba ne, ba addini ba ne. Iyaka kawai ya zamo wasa'il ne, wasu hanyoyi ne da ake amfani da su wurin yaɗa me? Wurin yaɗa alkhairai. Ƙa'ida kuma na malaman usulu suke cewa alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Dukkanin wani abu da ka yi aiki da shi, to yana da hukuncin ainihin wato abin da aikin ke tikewa zuwa gare shi. Iyaka wannan mun yi amfani da shi ne wurin me? Wurin yaɗa alkhairi. Kawai shi kenan. Da haka sannan ne zai zamo amfani da shi ya zamo alkhairi. Idan ka yi amfani da shi wurin yaɗa ɓarna, ɓarna ne, ɓarna ne. Misali jirgin sama, hawan jirgin sama ibada ne? Ba ibada ba ne. Da haka wanda ya hau jirgin sama ya tafi Lagos ko ya hau jirgin sama ya tafi Abuja, sai ka ce ya samu lada? Bai samu lada ba. Amma ya hau jirgin sama ne a matsayin jirgin sama abu ne wadda zai yi amfani da shi ya isar da shi wurin aikin haji. Kaga wannan ya yi amfani da shi wurin aikin alkhairi. Iyaka. Kuma dole ya zama wasa'il ɗin nan ko wasilan nan, kayan da ake amfani da su wurin aikin alkhairi, su zamo asalinsu halal ne. Dole su zamo asalinsu me? Halal ne, ba haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Domin idan kila ka faɗi haka, wani zai ce, a to ai muna yin amfani da kiɗe-kiɗe wurin nuna ƙaunar manzon Allah, kuma ƙaunar manzon Allah ai abu ne mai kyau. Don haka amfani da ganga wurin nuna ƙaunar manzon Allah shi ma wasila ne, don haka shi ma ya zamo mai kyau. A'a, kiɗa haramun ne a musulunci asali dama. Wa'inda suke zuwa, akwai almaniyun, wa'innan masu araba addini da siyasa, a daula da musulunci.
Su ne suke ainihin wato ƙoƙarin canza wannan ƙa'ida na alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Suke ƙoƙarin kawo wani ƙa'ida na cewa dukkan wani hanya da za ka bi don ya isar da kai alkhairi, yake cewa suke cewa to ka bi shi, ka bi shi matukan zai kai ka ga alkhairi. Shikenan yanzu idan ka ɗauki wannan, da yawa daga cikin waɗanda suka yadda da wannan, in an yi amfani da wannan aikin a kansu, su ma sai su yi inkarinsa. Misali, mutum ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore mai iyalai masu yawa, yana kuma so iyalan nan ya tarbiyantar da su tarbiya na addini, ya karantar da su addini, to kuma amma kuma ba shi da kuɗi, ba shi da dukiya da zai sanya su a makarantu ya yi wannan tarbiyya. Sai ya gane Malam Baba Alasan ya tara dukiya, da haka kuma makocinsa ne. Shikenan kawai in ya samu dama sai je ya saci dukiyar Baba Alasan don ya zo ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa. Baba Alasan in ya amince da wannan ka'idan, zai yadda a sace mai dukiya? Bai zai taɓa yadda da haka ba. Don haka ba a cewa kawai in dai manufanka alkhairi ne, to ko ta kowane hanya ma ka isa zuwa ga wani alkhairi, ba daidai ba ne. Misali, mutane suna zaune akan tebur suna shan giya, kai kuma saboda ustazanci kana so ka yi musu da'awa, kuma ba ka so ka nuna musu cewa kana kyamansu. Shikenan kai ma sai ka je teburin giyan, sai ka zauna, ka ce kai ma a kawo maka kwalban giya a ajiye, kai ma sai ka kurɓa saboda kar su ce kana kyamansu, sai ka sha giyan, sai su amince da kai tukunna, sai ka yi musu da'awa. Wannan za a waye zai yadda da wannan? Yana yiwuwa? Don haka ba daidai ba ne wai a ce in dai alkhairi kake nufi, to ta kowane hanya ma ka isa zuwa ga wani alkhairi. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa musulunci. Dole wasa'il dole su zamo cewa asalinsu ainihin halal ne, mubah ne, ba abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta ba. Wani yana cewa ai rawa da suke yi domin nuna ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai suna yi ne don nuna ƙaunar manzan Allah, da haka babu haramun. Rawa ba wani abu ba ne a karan kansa. In ka yi shi ne a wurin barna ya zamo barna, in ka yi shi a wuri mai kyau ya zamo mai kyau. Suke cewa a wai ka duba ma shashantar da kwakwalen mutane. Wani da ake gani wai babban malami ne, wai sai yake cewa wai baka ganin manomi a gonansa idan yana noman nan yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, ba rawa ba ne wannan? Sai ka ce mai ya aikata haramun. Ba zai faɗi wannan? Yake cewa ai kaga da yake yana noma ne sai ba a ce mai ya aikata haramun ba, tare da cewa sama da ƙasan nan ai rawa ne. Masu rawa ma ba suna irin wannan suna sama da ƙasa ba? Ba zai faɗi wannan a sha'anin addini? Na haka ya kamata mutane lallai su zamo masu basira. Kada kawai a zo maka da kwatance kawai kai a gamsar da kai, alhali ga dalilai na shari'a wadda ƙarara sun haramta. Ka sha ji a bakunan maluma sun ci abu kaza haramun ne, amma wani sai zo maka da kwatance wadda kwatancen nan ya saba ma dalilan da ka saba ji wadda ake haramta wasu ayyuka. Dan ka bi karantarwan wani, ka yi riko da karantarwansa, alhali shiriya ya zo maka, wallahi ba za ka taɓa tsira a wurin Allah ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, ya shirya da mu. Don haka malam yake cewa mutum ya ce iyayensa sun ɗora akan wani abu, don haka yana kan tafarkinsu, tare da cewa ya san wannan abun da suka rayu a kai ba daidai ba ne. Malam yake cewa wannan kuskure ne, kuma bid'a ce wacce take muharrama, wadda aka haramta. Don haka malam yake cewa wajaba ala qa'ilihi tawbatu, ta zamo wajibi, ainihin wato tuba ya wajaba akan wanda yake faɗin irin wannan zancen. Ya ce mun tarar da iyayenmu ne akai, don haka mu ma za mu ɗora akan tafarkinsu, tare da cewa ka san cewa abin da suka rayu akai ba daidai ba ne. Idan ka zamo kana faɗin haka, malam yake cewa ya zamo wajibi akan kai ka tuba, tuba ya wajaba akan mai faɗin irin wannan magana. Wal istighfaru, da kuma neman gafaran Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yake cewa li'annahu iqtada bi aqwalil kafirin, domin yayi koyi da irin maganan kafirai waɗanda suka faɗa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladina idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, waɗanda ake ce musu idan aka ce ittabi'u ma anzala Allah, ku bi abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar, qalu, sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai za mu ainihin bi abin da muka tarar da iyayenmu a kai.
Muka tashi muka tarar da su akai, mu nan za mu bi. Kafirai su suka faɗi wannan. Da haka idan mutum shi ma ya kafa hujja ko ya faɗi haka akan wani ɓata da yake kai, tare da cewa ya san ɓata ne, to ya faɗi irin abin da kafirai suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka tuba da istighfari akan haka ya wajaba a kansa, ya koma ya tuba zuwa ga Allah. Wa hadha dalalun azim. Malam yake cewa wannan ɓata ce wacce take ainihin wato mai girma ƙwarai da gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am, ya lokaci? Lokaci yayi, mun zo gaba ne haka, insha Allah ta'ala sai mu dakata akan daidai wannan gaba din zuwa lokaci na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana. Na'am, akwai mai neman ƙarin bayani akan abin da ya gabata? Alhamdulillah.
Malam, Kaman wanda kai magana kan abin da ya shafi Yahudawa, gaisuwansu da Nasarawa.
Na'am. Na'am.
To ya yanayin 'yan agajin mu yanzu da suke sarrafa juna, ya za a yi da haka?
Wallahi duka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ya saba makarantar manzon Allah. Ga dalili karara: la tashabbahu bil Yahudi wala bin nasara, fa inna taslima al Yahudi al isharatu bil kaf wa taslima an nasara al isharatu bil asabi. Ga yadda gaisuwan su yake. Duka wayannan gaisuwa ne wanda asali suka samu asali daga wa? Daga su Yahudawa. Ba musulunci ba ne ya zo da shi. Abinda musulunci ya zo da shi shine musafaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ai musafaha. Idan aka yi musafaha ma, ana fata kafin hannunku ya rabu da ikon Allah an gafarta muku. Kaga komawa zuwa ga abin da yake shine musulunci, wannan shine abin da yafi. Na'am, wallahu ta'ala a'lam.